Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji tsohon ministan sadarwa da tattalin arzikin zamani Professor Ali Isa Pantami ya ce idan lokaci ya yi zai bayyana masayar da ya ɗauka kan fitowa takara a 2027. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ki shiga wannan channel, na subscribe sannan kuma da na karuwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Tsohon ministan sadarwa da tattalin arzikin zamani Sheikh Ali Isa Pantami ya ce idan lokaci ya yi zai bayyana masayar da ya ɗauka kan fitowa takara a 2027. Pantami, ɗaya daga cikin manyan malaman addinin Musulunci a Najeriya, ya tabbatar da cewa jama'a na ta kiraye-kiraye da roko ya nema kujerar gwamnan. A wata hira da aka yi da shi wacce Abdulaziz Abdullahi ya wallafa a shafinsa na Facebook, Pantami ya ce ya kusa ya gama tuntuɓa da neman shawarwari. A cewar sa, mutane da yawa sun je har gida suka neme shi, wasu kuma sun sa manya su masa magana kan ya nemi zaman gwamnan jihar Gombe a zaɓen 2027. Tsohon ministan ya bayyana cewa zuwa yanzu ya gama tuntuɓar wanda ya kamata kan lamarin da kusan kashi 97, kuma ya sha albashin bayyana masayarsa idan lokaci ya yi. Malam Pantami ya ce a yanzu hukumar zaɓe ta ƙasa mai zaman kanta wato INEC bata buɗe fagen fara siyasar 2027 ba. Da aka tambaye shi ko zai nemi takarar gwamna kamar yadda jama'a ke kira, Pantami ya ce wannan kiraye-kiraye na neman fito takara sun fi shekara ɗaya da rabi ana yi, wasu da dama sun zo gida sun same ni, wasu sun samu waɗanda suke na gaba a gare ni. Alhamdulillahi, mun gama neman shawara na abin da za mu yi. Idan lokaci da INEC ta sa dokar bayyana manufa, za a ji manufar tamu. Kowane abu akwai doka da aka saka, kuma mu masu bin doka ne. Duk wanda aka ji ya fito yanzu ya ce yana takara, to watakila bai karanta dokoki ake da su. A ƙarshe, Farfesa Ali Isa Pantami ya bayyana cewa idan lokacin da doka ta tanada na bayyana manufar tsayawa takara yayi, zan fito in faɗawa mutane masayata. Kafin lokacin, Pantami ya roki 'yan Najeriya da su sanya shi a cikin addu'a Allah ya zaɓa abin da ya fi zama alheri, domin ba gudu ba ja da baya.
Kiraye-kirayen an fi shekara ɗaya da rabi ana mini, kuma wasu da dama sun zo har gida sun same ni, wasu sun samu wanda suke na gaba gare ni. To alhamdulillahi, mun gama consultation kashi 97 cikin 100 na me za mu yi. Lokacin da INEC ta faɗa na sanya doka na cewa lokacin bayyana manufa in yayi za a ji manufar tamu. In za mu yi, za mu yi announce, in ba za mu yi ba za a ji shiru. Amma kowane abu akwai doka da ta faɗa, mu kuma masu bin doka ne. Yawwa, akwai date da aka saka, duk wanda yanzu ya fito ya ce iya takara, to maybe bai karanta dokokin da ake da su a Najeriya ba ne.
To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna ƙararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.